Wannan abu da ya faru abu ne da dukanmu kowa zuciyar shi ta sosu, idanuwanmu da yawa sun zubar da hawaye. Amma akwai albishir da nake so na muku. Kun ga waɗannan bayin Allah, wallahi in zan sami irin wannan mutuwar tasu, wallahi ina so.
Allahu Akbar.
Kun san dalili? Allah ya ce wallahi kada ku ce ma wanda aka kashe akan irin waɗannan hanyar wallahi amwat. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wallahi mu ne muke ganin su matattu, amma wallahi rayayyu ne a wajen Allah. Allah ya ce yurzaqun, zai azurta su da me zai azurta su? Da aljanna. Abinda nake so na kira hankalinmu shine addininmu, addinin musulunci, addinin zaman lafiya ne. Wannan ba ita ce mutuwa ta farko da aka fara mana irin ta ba. Kowa ya san wane ne Sayyidina Umar. Sayyidina Umar irin wannan mutuwar ce ta shafe shi. Sayyidina Uthmanu shi ma irin wannan mutuwar ce ta same shi. Ina jikokin manzon Allah su Hassan da Husaini, su ma irin wannan mutuwar ce ta shafe su. Akwai wanda Allah ya fi so fiye da ahlul baitin manzon Allah? Inda soyayya ce za ta hana kan irin wannan mutuwar ta shafe ka, wallahi tallahi da Allah bai bari an kashe su ba. Don haka idan mutum ya mutu, abin da ake dubawa daga ina ya fito. Wannan abin mu musu munna ne, abin mu yi musu farin ciki ne, amma zuciyarmu dole ta sosu ta yadda suka tafi, ta yadda suka koma ga Allah. Amma wallahi tun lokacin da suka fito daga gidajensu, mala'ika ya gaya musu, sai dai su ba za su ji ba, iyalansu ba za su ji ba. Kun gama ganin iyalanku na ƙarshe kenan, ba za ku koma ba. Kuma Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani dama, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran da ta san inda za ta mutu. Don haka nan ne Allah ya kaddara za su koma ga Allah. Ba wannan ne babban abin farin cikin bai, ku ji ƴan uwa, babban abin farin ciki, harcensu da numfashinsu da ruhinsu da rayuwarsu ya gama ambatan Allah da yaban manzon Allah. Wannan shine ƙarshen abin da suka faɗa kafin suka koma ga Allah. Ya kai ɗan uwa da ni mai faɗa, in zan sami irin wannan muna so ko ba ma so? Don haka wannan ba abin ɗaga hankali ba ne. Kowa ya koma cikin al'ummansa, kowa ya koma cikin anguwansu, wallahi tallahi ya tara mutane mu taya su munna. Zuciyarmu ta sosu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi, biyayyen halitta. Ɗansa Ibrahim ya rasu, aka ga annabi yana zubar da hawaye a idanuwansa. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, har da kai ma kana kuka? Ya ce wannan kukan na rahma ne. Don haka kukan da kuka ga muna yi da damuwan da kuka ga muna yi, wallahi tallahi ba wai muna bakin ciki dan sun tafi a wannan hanyar ba ne. A'a, hanyar da aka yi aka kashe su shine ba mu yadda da shi ba, kuma shine ba a musu adalci ba. Sannan ina so na tabbatar muku, kamar yadda kuka sani, muna gaban wajen da yafi ko ina kusanci, shine makomar mu. Ba maganan bambadanci, ba maganan fadanci, ba maganan siyasa. Wallahi billahi tallahi gwamnati ba za ta bar jinin bayin Allah ne ya tafi a banza ba. Wallahi gwamnati sai ta ɗauki mataki. Kai, ina so na muku bishara, gwamnati ta fara ɗaukan mataki, domin a yanzu muna samun labari daga cikin waɗanda ake zaton sun yi irin waɗannan ta'addanci, an kama sama da mutane 10 wani abu. Kuma muna nan da izinin Allah, wallahi azim, komai girman mutum, komai kankantarsa, in yana da hannu a wannan kisan, kamar yadda muka san wannan gwamnati mai adalci ce, mai son zaman lafiya. Shekara 6 da wani abu yau muna zaune lafiya, sai yanzu ake so a jawo fitina da tashin hankali a tsakaninmu. Allah muna roƙon ka kakkabar mutanen da suke aikata irin wayannan abubuwa. Da wannan muke addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya nawwara kabarinsu, Allah ya musu rahma, Allah ya musu gafara. Allah ya Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka sa dausayin nan kabarinsu ya zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna. Waɗanda suka musu wannan abu, ya Allah muna roƙonka ka hana su bacci, ka hana su cin abinci, ka hana su bayan gida, ka hana su zaman lafiya, sai sun zo da kansu sun bayyana kansu. Allah duk wanda ya sani da wanda ya ji labari da wanda ya gani bai faɗa ba, Allah muna roƙonka ba za mu iya da su ba, sun fi ƙarfinmu, amma Allah ba su fi ƙarfinka ba, ka mana maganin su. Allah muna tawassuli da littafinka na Alƙur'ani, wayannan ƴan uwa namu da suka mutu, Allah ka gafarta musu, ƴaƴaye da iyalai da suka bari, Allah ka sa musu albarka, Allah ka musu albarka. Shi kuma babban shehinmu, ya Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara mishi haƙuri, Allah ka ƙara mishi haƙuri. Sannan muna godiya da dukkan ƴan uwa irin su Sharif Falaki, ga su Alhaji Usman da sauran ƴan uwa Alhaji Dan Jimmai, yadda suka ba da haɗin kai. Kuma kiran da muke dan Allah, idan aka tashi daga nan, mun sani Babu addini mai tsari irin addininmu, kullum muna faɗan wannan. So a gani a aikinmu, in muka tashi za mu tafi, mu tafi cikin aminci, mu tafi cikin salama, masu tasbihi, masu kabbara. Babu mamaki daga wannan wajen zuwa komawan gidanka, abin da muka zo muka aiwatar shine sanadiyan da Allah zai gafarta maka dukkan zunubanka. Idan ka tafi kana hayaniya, kana nuna ba Allah ne yayi ba, kana da wani ƙarfin da zaka iya yin wani abu ba na Allah ba, wallahi Allah zai fushi da kai, Allah zai bakka da ƙarfinka. Kullum muna faɗa la haula wala quwwata illa billah. Kalman nan da muke faɗa ba wani abu ba ne. La haula, babu wani mai wayo ko dabara, wala quwwata ko wani ƙarfi, illa billah, duk a wajen Allah suke. In mun yadda Allah yana da wannan ƙarfin, so mu ban masa wannan ƙarfin, zai ɗauki mataki. Don haka Allah muna so ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida an zalunce mu, Allah ka mana maganin azzaluman mu. Duk wanda suke so su tada fitina a wannan jihar tamu, Allah mu ba mu san su ba, kafi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. In sun kwanta bacci, Allah kada ka bari su tashi. In sun fito hanya, kada ka bari su koma gidajensu. In suna cikin gidajensu ne, Allah ka saukar da bala'i a cikin gidajensu. Da wannan nake cewa Allah ya gafarta mu wa'annan ƴan uwa namu. Muna godiya, muna addu'a Allah ya saka mu kowa da alheri. Alhamdulillah. Ba za ta bar jinin bayan Allah ne ya tafi a banza ba. Wallahi gwamnati ta ɗauki mataki. Kai, ina so na muku bishara, gwamnati ta fara ɗaukan mataki, domin a yanzu muna samun labari daga cikin waɗanda ake zaton sun yi irin waɗannan ta'addanci, an kama sama da mutane 10 wani abu. Kuma muna nan da izinin Allah, wallahi azim, komai girman mutum, komai kankantarsa, in yana da hannu a wannan kisan, kamar yadda muka san wannan gwamnati mai adalci ce, mai son zaman lafiya, shekara 6 da wani abu yau muna zaune lafiya, sai yanzu ake so a jawo fitina da tashin hankali a tsakaninmu. Allah muna roƙon ka kakkabar mutanen da suke aikata irin wayannan abubuwa. Da wannan muke addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya nawwara kabarinsu, Allah ya musu rahma, Allah ya musu gafara. Allah ya Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka sa dausayin nan kabarinsu ya zama dausaye daga cikin dausayin gidan aljanna. Waɗanda suka musu wannan abu, ya Allah muna roƙonka ka hana su bacci, ka hana su cin abinci, ka hana su bayan gida, ka hana su zaman lafiya, sai sun zo da kansu sun bayyana kansu. Allah duk wanda ya sani da wanda ya ji labari da wanda ya gani bai faɗa ba, Allah muna roƙonka ba za mu iya da su ba, sun fi ƙarfinmu, amma Allah ba su fi ƙarfinka ba, kamar maganin su. Allah muna tawassuli da littafinka na Alƙur'ani, wayannan ƴan uwa namu da suka mutu, Allah ka gafarta musu, ƴaƴaye da iyalai da suka bari, Allah ka sa musu albarka, Allah ka musu albarka. Shi kuma babban shehinmu, ya Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara mishi haƙuri, Allah ka ƙara mishi haƙuri. Sannan muna godiya da dukkan ƴan uwa irin su Sharif Falaki, ga sa Alhaji Usman da sauran ƴan uwa Alhaji Dan Jimmai, yadda suka ba da haɗin kai. Kuma kiran da muke dan Allah, idan aka tashi daga nan, mun sani babu addini mai tsari irin addininmu, kullum muna faɗan wannan, so a gani a aikinmu, in muka tashi za mu tafi, mu tafi cikin aminci, mu tafi cikin salama, masu tasbihi, masu kabbara. Babu mamaki daga wannan wajen zuwa komawan gidanka, abin da muka zo muka aiwatar shine sanadiyan da Allah zai gafarta maka dukkan zunubanka. Idan ka tafi kana hayaniya, kana nuna ba Allah ne yayi ba, kana da wani ƙarfin da zaka iya yin wani abu ba na Allah ba, wallahi Allah zai fushi da kai, Allah zai bakka da ƙarfinka. Kullum muna faɗa la haula wala quwwata illa billah. Kalman nan da muke faɗa ba wani abu ba ne. La haula, babu wani mai wayo ko dabara, wala quwwata ko wani ƙarfi, illa billah, duk a wajen Allah suke. In mun yadda Allah yana da wannan ƙarfin, so mu ban masa wannan ƙarfin, zai ɗauki mataki. Don haka Allah muna so ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida an zalunce mu, Allah ka mana maganin azzaluman mu. Duk wanda suke so su tada fitina a wannan jihar tamu, Allah mu ba mu san su ba, kafi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. In sun kwanta bacci, Allah kada ka bari su tashi. In sun fito hanya, kada ka bari su koma gidajensu. In suna cikin gidajensu ne, Allah ka saukar da bala'i a cikin gidajensu. Da wannan nake cewa Allah ya gafarta mu wa'annan ƴan uwa namu. Muna godiya, muna addu'a.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ina so in yi amfani da wannan damar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina so in yi amfani da wannan damar a miƙa saƙon ta'aziyata ga 'yan uwanmu musulmai waɗanda suka tafi zikiri akan hanyar ta dawowa gidajensu aka tare su a garin Jos, wani ɓangare daga cikin garin Jos aka yi musu wannan ta'addanci. Ubangiji Allah gafarta musu, mu kuma Allah ba mu haƙuri da wannan rashi. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in kira ga gwamnati, musamman gwamnatin jihar Jos da kuma gwamnatin tarayya, Cewar irin wannan cin kashi ba da ake mana mu musulmi, tsakani da Allah abubuwan nan fa suna yin yawa, abubuwan nan suna yin yawa. Ko menene in ya taso aka taɓa musulmi sai ka ji shiru, amma idan wani ɓangare aka taɓa wanda ba musulmi ba, shine zaka ji an tada hayaniya, ana ta abubuwan da kamar su su kaɗai ne 'yan ƙasa na gari. To billahi allazi la ilaha illa huwa.
Yau ma dai kamar kullum bidiyon nawa baya buƙatar yi wa wani sallama ko abin da ya danganci haka, illa dai jaje da fatan Allah subhanahu wataala ya rahamshe da al'ummomin da suka rasa rayukansu a wannan abu da ya faru na garin Jos. Sannan zan yi jan hankali guda biyu, wanda yake jan hankali ne guda biyu ga gwamnatocin Nigeria, musamman gwamnatin jihar Jos. Lalle haƙƙi ne a gare ka, gwamnan jihar Jos, kamar yadda aka zaɓe ka naka kare dukiya da rayukan al'umma, kamar yadda kai alkawari aka rantsar da kai akan wannan abu. Ba daidai ba ne ba a zauna a zira idanu ana kashe al'umma, ana kashe al'umma, kuna ɗaukan mataki na sanyin jiki. Mutanen nan sun yi abun nan a karin farko, ba ku ɗauki matakin da zai hana su ƙara yi karo na biyu ba. Wannan shine dalilin da yasa suka aikata wannan abu. Lallai muna jan kunne tare da gargaɗin cewa idan kun san ba za ku iya kare haƙƙin al'umma da rayukansu da ku ɗauka ba, 'yan majalisar wannan jiha suna ci, mahukuntan da suka isa tsige wa'annan gwamnoni suna ci. Ba za mu zauna 'yan arewa kullum mu ake zub da jinin mu ba. Kullum muna ƙara jan hankali, muna ƙara gargaɗi akan cewa kiyaye irin wa'annan abubuwan shi ke hana faruwarsu a gaba. Idan har za a zauna a zira ido ana ganin ana laifuka, ana aikata laifuka ba a haka, to lalle wannan zai ƙara taimakawa wajen aikata wasu laifukan a gaba. Arewa ta riga ta zama wani irin abu, ta zama kamar wani kufai, a kashe a can, a kashe ana kashe, kuma shugabannin suna zaune suna kallo. Mai girma shugaban ƙasa, masu girma 'yan majalisar jiha da sauran mahukunta na wannan ƙasa, kuna gani, kuna ci, haƙƙi ne wallahi Allah ya ɗora a kanku, ba musulmi ba, ba kiristan ba, duk wanda aka zub da jininsa aka kashe, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Allah bai ba ku mulki don ku azurta kanku da ƴaƴayenku ba. Allah bai ba ku mulki don ku hau manyan motoci ku ji daɗi kamar yadda kuke yi ba. Allah bai ba ku mulki don ku dinga yawon yama ɗiɗin kamfen a gari gari ba, kuna mutunta fati ɗinku na siyasa sama da jinin al'umma da ke kwaranya a ban ƙasa. Ba mu ce ba ku yi ba, ba mu ce komai kun gaza ba, amma dai a ɓangaren tsaro an gaza. Za a kashe rai ɗaya, biyu, uku a inda tazarar inda ake wannan laifi yana da kusanci da wasu gurare na tsaro na wannan jiha da ake yin abubuwa. Lallai akwai sakaci, akwai sakaci, akwai sakaci na mahukunta na gwamnati. Wannan ya riga ya faru. Abu ya rage ku shine ku ɗauki mataki. Duk wanda kuma ke da hannu ku hukunta shi. Lallai lallai muna so mu ji cewa an hukunta waɗanda suka yi wannan abu, ba wai an yafe musu ba, a hukunta su, a kafa musu wata doka mai tsauri wanda za ta saka nan gaba wani in ya ƙara aikata irin wannan abu, hukuncin ya hau kansa. Bayan an hukunta su, sannan a yi maganin faruwar hakan a gaba. Kullum muna gaya muku, mu al'ummar Hausa da al'ummar Musulmai ba matsorata ba ne ba, ba tsoro muke ji akan abubuwan da suke faruwa ba za mu iya ɗaukar kanmu mataki ba. A'a, muna muku biyayya ne saboda Allah ya ce mu bi ku, muna muku da'a ne saboda Allah ya ce mu bi ku, muna zaman lafiya ne saboda shine abin da addinin mu ya koyar da mu. Amma da za mu ɗauki makami mu dinga kashe mutane kamar yadda ake kashe mu, da yanzu ƙasar ba ta zaune lafiya. Abin da ya faru a Freetown, a irin ƙasashe irin su Freetown, irin su Liberia, irin su Haiti, duk izina ne ga gwamnatin wannan ƙasa. Abubuwan da suke faruwa a yankin irin su Darfur na Sudan, duk izina ne a wannan ƙasa. Lallai duk lokacin da talaka ya fara jin a ransa cewa gwamnatin ƙasarsa ta riga ta gaza, mahukuntarsa sun gaza, to hakan yana nufin da cewa fa akwai babban ƙalubale da barazana da ka iya tunkara wannan shugabanci. Mai girma Muhammadu Buhari, an zaɓe ka ne a wannan ƙasa da irin wannan yamaɗi ɗin aka yi kamfen ɗinka aka zaɓe ka ka zama shugaban ƙasa a Najeriya. Ka zama shugaban ƙasa a Najeriya ne lokacin da al'ummar Najeriya suke ganin ana ta kashe su, ana cin zarafinsu, ana tozarta su, suna ganin in sun zaɓi fatin ku za ku kawo musu canji a wannan ƙasa. Eh, haka ne, wani ɓangaren an samu canji, amma wani ɓangaren ƙara ta'azzara ya yi lalace. Kullum muna faɗa, duk wanda ya ji ba zai iya ba, kowanne ne shi ya sauka da kan mulkin da yake yi. Ai ba da shi ya zo kuma ba mulkin gidansu ba ne ba, mulki ne na al'umma zuwa ga al'umma don tabbatar da tsaro ga al'umma da kuma mutunci da darajar ƙasa ta al'umma. Amma ba daidai ba ne ba a ce kullum a arewacin Najeriya ka buɗe waya ko ka buɗe rediyo ko ka kunna talabijin zaka ji an ce an kashe mutum kaza a gari kaza, an kashe mutum kaza a unguwa kaza da sauransu. Wannan yana kawo ƙasashen da suke wajen wannan ƙasa suna kallon Najeriya a wata matattara ta ta'addanci, suna kallon ƙasar kamar ba zaman lafiya ake ba.
Irin wannan abubuwan sun faru da dama. Mutum zai zaka ce masa yaushe zai zo Najeriya, dan ƙasar ne ma ai sai ce maka ai Najeriya yanzu satan mutane ake, ai Najeriya ai kaza ake, kaza ake. Wannan zub da kima ne da darajar kasa. A daidai lokacin da abin da ya damu manyan 'yan siyasa da manyan shugabannin kawai shine lissafin budget din yaushe ne budget kaza, lissafin party kaza za su yi zaɓen shugaban party kaza, lissafin party kaza wani za a tsida, amma manta da abubuwan al'amura na ƙasa da al'umma suke ciki. Wannan ƙalubale a gare mu babba. Kullum muna faɗa, bamu da gurin da ya kai Najeriya, bamu da inda za mu zauna kamar Najeriya. Wannan abu da ya faru a garin Jos har kaso biyu abin takaici ne, abin takaici ne wanda takaicin abin ya kai da inda gwamnatin ƙasar ta san ma me take yi, ko in ce gwamnatin jihar ta san me take. Abin takaici ne wanda shi gwamnan ma zai iya sauka da kan mukamin da ya gaza kan abin da aka zaɓe shi. Babbar kima da daraja ta duniya shine ka kare jinin dan adam a inda ya riga ya kauce. Da yawan mutane suna ta kiraye kiraye, na yi shiru ban yi magana ba, kwana biyu ban magana ba. Wasu sun san me ya faru da ni na profiling ina da aka sa hukuma ta yi da sauransu. Wannan ba zai sa in yi shiru ba, domin ina da yanci na magana. Ban da yanci na iba al'umma a yi zanga-zanga ko a wani abu a cikin gari, amma ina da yanci na yin magana, ina da yanci na faɗa albarkacin baki, ba da cin mutunci ba, ba tozarta ga kowa ba. Domin wannan yanci na dokar ƙasa ta riga ta bani, kuma su ma wanda suka nake magana sun san wannan yanci ina da shi. Mai kira ga shugabannin da mu muke tallata su wa al'umma, mu ake biya yan kuɗaɗen abinci mu zo mu tallata su, mu ce sai wani ko kafar katako sai wani sai yayi. A'a, lalle wannan nan in mun tallata shi ya je ya hau wannan kujera, in bai daidai ba mu mu gaya masa bai daidai ba. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya zauna da wannan ƙasa lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Mai magana Abdullah Amdaz, Excellency. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwa an daɗe mu ana yi mana. Tsare masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakan da za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Jama'an musulmi, muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. To idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu.
Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari?
Na farko dai, waɗanda aka kashe a biya diyansu, diyan iyalansu, a biya iyalansu diyansu. Na biyu kuma, waɗanda aka kama sun yi wannan laifi a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka yi ciwo a ba su diyyar ciwon da suka ji, kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Amma hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin laluma, har mun faɗa a cikin zafin jawabai irin wannan.